Darakta Ashir Na Goma ya samu sauƙi har an sallame shi daga asibiti.
Adawa ba mai da juna, daraktoci na kamfanin Hausa. Adawa za mu yi akan adabiya 'yar fila sarauniyar mata.
Tun bayan ɓarnar labarin halin ragaita da aka ga tsohon darakta a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Ashir Na Goma, yake ciki, da yadda aka yi nasarar ɗaukar shi zuwa asibiti don duba lafiyarsa, la'akari da yanayin da yake ciki, wanda wasu suka yi ta fassara shi da hauka, wanda sai da aka je asibitin ne aka fahimci ba hauka ce take damun shi ba, tsananin damuwa ce kawai ta mayar da shi yadda yake ɗin.
Daraktoci na kamfanin Hausa.
To bayan ɗawainiyar da gidauniyar Fauziya D. Suleiman ta yi na kai shi asibiti da kula da shi tun daga wancan lokacin da labarin ya ɓulla ne, sai a yanzu ne aka sallami darakta Ashir Na Goma daga asibitin. Duk da dai har yanzu yana da buƙatar tallafi, la'akari da halin rayuwar da zai fuskanta bayan sake dawowa cikin hayyacinsa da kuma komawa asibiti da zai dinga yi don ci gaba da duba shi zuwa wani lokaci. Domin kamar yadda Fauziya D. Suleiman ta bayyana, mutum uku ne kawai daga cikin 'yan fim suka tallafa wa daraktan a yayin jinyar tasa, da suka haɗa da jarumi Ali Nuhu da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, sai kuma jaruma Aishatul Humaira.
Zinare ne sai an saka shi ake kyalli ne. Ashirin Na Goma darakta ne mai haskawa ne.
Don haka ga mutanen da suka yi ta neman hanya da nuna sha'awar tallafawa Ashir Na Goman, yanzu ƙofa a buɗe take. Za su iya yin hakan ta hanyar asusun ajiyar bankin ɗan uwan Ashir Na Goma, wanda za ku ji suna da lambar asusun bankin har ma da lambar wayar da za a iya tuntuɓar sa daga bakin Fauziya D. Suleiman ɗin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Fauziya D. Suleiman, shugaban ƙungiyar Creative Helping Needy Foundation. Idan ba ku manta ba, a kwanakin ba akwai ɗan uwanmu, wato darakta Ashiru Na Goma, wanda ya shahara a harkar fina-finai ta Kannywood, da Allah ya jarabta shi da ta 'yan matsala ta damuwa, wacce mu muka ce insha Allah a ƙarƙashin ƙungiyar mu, foundation ɗin mu, za mu ɗauke shi mu kai shi asibitin Malam Aminu Kano, kuma ƙarƙashin wannan ƙungiyar tamu za mu ɗauki nauyin kulawa da shi har Allah ya sa ya samu lafiya. To alhamdulillah, cikin hukuncin Ubangiji yanzu haka ga darakta Ashir Na Goma an sallamo shi daga asibiti. Allah ya bashi lafiya, alhamdulillah. Game da wani a cikin gidan shi muke, muka zo domin yi wa al'umma godiya. Na farko zan yi godiya ga ƙungiyar da mu ne da iyayen ƙungiyar da muka ɗauki nauyin shi, amma ba mu ɗauka ba sai da taimakon mutane da suka samu taimaka mana a ƙungiyar mu, wato foundation ɗin, muka ɗauki nauyin shi har zuwa wannan mataki na zaman shi na asibiti har Allah ya sa aka sallamo shi. Sannan akwai waɗanda suka taimaka a cikin 'yan uwan shi, wato 'yan harkar 'yan fim, wanda suka taimaka mana da wani abu wanda za mu iya tana kusan na farko akwai Aisha Humaira, wacce ba da kuɗi 30,000 wanda muka mai ɗinkuna, muka bayan wacce suka mai ɗinki. Sannan akwai Rarara da ya ba mu kuɗi shi ma 50,000 wanda suna nan ajiye. Sannan akwai Ali Nuhu wanda ya je shi ma ya bashi tare da shi. To muna godiya ga waɗannan yan uwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ƙwarai, muna godiya matuƙa ƙwarai da gaske. Ga darakta. Darakta, me zaka ce?
Ina godiya game da dukkanin al'amarin da ya faru na kulawa da ni bisa abin da ya kasance a kaina. Allah ya saka.
So alhamdulillah, a lokacin da muka tura hotuna na lokacin da zamu kai darakta asibiti, akwai wasu bayan Allah da suka so su taimaka mana, suka ringa kiran mu suna cewa suna so za su taimaka wa Ashiru Na Goma, ta yaya za su taimaka mai? Sai muka ce su yi haƙuri, idan Allah ya sa aka sallamo shi daga asibiti za mu ba su account number da za su taimaka mai. To yanzu kun ga nan shine gidan da Ashiru Na Goma yake ciki. Kowa ya gani, dan uwanmu ne da yake buƙatar cewa ya ci gaba da rayuwar shi kamar yadda yake yi a da. Mun san mutum ne shahararre da yake harkar fim, wacce muke fata ci gaba da wannan harkar fim din. Saboda haka duk wanda zai taimaka mai kamar yadda kuka buƙata tun farko, al'umma suka ringa kiran mu suna ta a ba da abin da za a taimaka mai, ga number waya ta ɗan uwan shi wanda za a number account kai na ɗan uwan shi da za a sa. Duk wanda zai sa taimako, account din dan uwan shi ne wanda za mu ga abin da aka tara insha Allah kamar da kuka buƙata din, a taimaka mai ya ci gaba da harkokin shi, ya ci gaba sana'o'in shi. Number account ita ce 63 23 03 80 66, 63 23 03 80 66, Fidelity, Abubakar Yusuf Kabir, Abubakar Yusuf Kabir. Ga wanda kuma suke so su samu ganin shi ko kuma su tattauna da shi ko kuma su zo inda yake, ga dai namba waya ta wannan dan uwan nashi. Ko da sun sa kuɗi suna so su ji cewa abin da suka sa ya je, za su iya kiran namba waya wannan dan uwan nashi, shi Abubakar Yusuf wanda aka fi sani da Barista. Za su kira namba wayar shi 080 37 24 76 12, 080 37 24 76 12. Muna godiya ƙwarai da gaske ga mutane da suka yi ta fatan alkhairi ga wannan bawan Allah, suka dinga mai addu'a da kuma irin ƙauna da soyayya da aka nuna mai. Wannan abin ya nuna mana cewa dukkan mu al'umma musulmi ɗaya muke, kuma idan wannan uwan mai shiga cikin wani hali za mu haɗu domin mu ga mun fitar da shi. Kuma yanzu ma muna fatan cewa kamar yadda muka yi da farko din ake ta tambaya din, yanzu ma za a haɗu din domin ganin cewa mun tallafa wannan dan uwa namu ya ci gaba da rayuwa kamar yadda muke ci gaba da rayuwa tare da shi. Mun gode, assalamu alaikum.